أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu albarka, yau ma har ila yau mun sake kawo muku sabon tarihi akan dalilin yadda aka samu lahiya a musulunci. Da mu fara karatu ƙarƙashin wannan aya cikin suratul Safati, aya ta 99. Wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli min as-salihin fabasharnahu bi ghulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fi manami anni azbahuk fanzur madha tara qala ya aba tif'al ma tu'mar satajiduni in sha Allahu min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Koda malamai sun yi ta tawili a kan wannan aya, sai dai da mu kawo abin da ya sawwaka. Kila sababi zabai Ibrahim zabai Ismaila alaihi salatu wassalamu annahu karraba alfa sha'atin, cewa dalilin da Allah ya sa Annabi Ibrahim ya yanka Annabi Ismaila alaihi salatu wassalamu a matsayin layya shine kasancewan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu karraba alfa shatin, wato ya yi baiko da shatu, wato abin da ya shafi dabbobi kamar awaki da raguna da sauransu, sai da ya yi kyauta da kaman kimanin guda 1000. Wasalasa mi'atin, da kuma 300 bakaratin, ya kyautar da shanuka kaman guda 300. Wa mi'ata badaniyatin, ya ware raguna kuma manya-manya guda 100, su ma ya kyauta da su fi sabilillah, ya ce ya bayar ne saboda Allah. Fata ajaban nasu wal mala'ikatu min zalika, sai mala'iku suka dinga mamaki da sauran mutane kan wannan aiki na Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa qala Ibrahim alayhi salatu wassalam, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sai ya ce, ganin cewa suna mamakin irin wannan kyauta da yi, kulluma takarrabu bihi laysa bi shay'in indi, ya ce wallahi duk abin da zan samu kusanci da Allah da shi, ya ce ba komai ba ne a wajena. Wallahi law kana li ibnin la'azbahannahu fi sabilillahi, ya ce da ya kasance ina da wani yaro, wallahi da na yanka shi saboda Allah. Banda kyautan nan da ya yi, ya ce da ya yanka shi. Ya dan uwa mai sauraro, ka duba girman mutum da yaro, ka duba irin shekaran da Annabi Ismaila, Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya ɗauka kafin Allah ya bashi Annabi Ismail, inda yake cewa fabasharnahu bi ishaqa wa min wara ishaqa Ismail. Wa karraba bihi ila Allah ta'ala, yayi wato ya nemi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma kala Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗi wannan zance nashi, mada alaihi zamanan, har ya kai da wani lokaci ya shuɗe a cikin lokacin da ya faɗa, bi ma'ana an ɗan samu wani ɗan lokuta kafin ya faɗi wannan, bayan ya faɗi wannan magana nashi. Fahada kaulu, cikin wannan zance nashi, falamma jaa ila al-ardil muqaddasati sa'ala rabbihi waladu, lokacin da ya je wani bigire mai sarki, sa'ala rabbi, sai ya roki ubangijin shi waladin, ya roki Allah ya bashi ɗa. Fa ajaba Allah, sai Allah ya amsa masa wannan roƙon nashi. Wa basharahu bi waladin, Allah ya masa bushara da ɗa. Wa waladatuhu ummuhu, sannan uwar ta haifi ɗan. Bayan ɗan ya girma, An yi ta renonsa har ya kai wani lokaci, sai Kur'ani yake ba mu labari ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ɗan ya kai suka kama hanya suna tafiya. Ai lamma salaha an yamshi ma'ahu wa huwa Ibnu 7 sinin. A wannan lokaci ɗan nashi ya kai shekara 7, suka kama hanya suna tafiya. Wakila Ibnu 13, an ce a ɗan yana da shekara 13. Wala fada ma'ahul lil bayan, an dai samu wato saɓani na bayani akan wannan rana in na shekarun shi ɗan nashi. Ya'ani lamma balagal haddu alladhi qudira fihi alal sa'ai. Abin da ake nufi lokacin da ya kai haddi, wato ya girma kenan, ya kai wani munzili, sai aka ɗauki wannan tafiya aka fara yin ta. Kila lahu fi naumihi, wani rana Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya kishingida yana ɗan bacci hakan nan, sai ji wani sauti yana cewa ufi binadrika, ka cika alkawarin nan naka wanda ka ɗauka. Shi har ya mamanta da wancan alkawari na cewa ya ce Allah ya bashi ɗa, ya ce kuma ko da ɗa yake da shi zai iya wancan kyauta da ya yi in. Kala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ɗan Abbas Allah ya ƙara masa yadda ya ce, lamma kanat lailatul tarwiyati wa nama, ai wannan bacci na Annabi Ibrahim ya kasance a cikin ranar tarwila ne. Ra'a fi manamihi, sai ya gani a cikin baccinsa cewa ka cika alkawarin nan naka. Man yakulu, wani yana faɗi mishi, ya Ibrahim ofi bi nadrika, ya kai Ibrahim ka cika alkawarin naka wanda ka ɗauka. Falamma asba a kaza ya tarwa, wato da ya farka sai ya fara tuntuntuni akan wannan magana. An ya tafakkaru huwa min indillahi amman mina shaitan, ya fara tunanin cewa wannan mafarki nashi daga Allah yake ko kuma a shaiɗan ne kawai. Fali za su miya yawmul tarwila, a wannan rana aka ambaci wannan rana da yake wannan tunani in aka kira shi ranar tarwila. Falamma amsi ra'a sanayan fil manamihi, falamma asba Arafa annahu min indillah. Ko da ya wayi gari sai ya gane cewa wannan abun fa lallai daga Allah yake. Wani za su miya zalikal yawmu yawmul Arfa, don haka ne ake kiran wannan rana na biyu da ranar Arfa, wannan rana in. Wa ismu zalikal makani Arfa, aka samu wannan waje suna Arfa. Summa ra'a fi lailati salisati mislahu, hakan ne sake kwanciya rana na biyu na uku sai ya sake ganin wannan mafarkin nasa. Fahum binaharuhu, ya kalli kamar yana yanka shi, shi ɗan nasa. Wali za su miya yawmun nahari, da haka ake kiran wannan rana in ta sallah da ranan yanka. Falamma arada an yazbahu bi Isma'ila alaihi salatu wassalam. Falamma arada, yayin da ya tuna ko ya yi nufin ya yanka ɗan nan nasa, bi ma'ana ya cika wannan abin da ya gani a mafarkinsa. Kala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce alaihi salamu wassalam, Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya ce lihajara, ya faɗa wa matansa, wa hiya ummu Isma'ila alaihi salam, ita Hajara in ita ce uwar Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Albisi walbiki Isma'ila a hasana siyab. Annabi Ibrahim ya shigo cikin gida ya kalli Hajara ya ce mata, Ki sanya wa ɗanki Ismaila kyawawan kaya. Fa inni zahibu bihi ila diyafa. Ya ce haƙiƙa yau zan je da shi baƙwanta a wani waje. Fa albistahu ummuhu falabistahu wada hanatuhu wa rajilat sha'ara rasahu. A ita mahaifiyanta Annabi Ismaila alayhi salatu wassalamu ta shirya masa kaya, ta gyaggyara shi, sannan ta samu matashin abin da ake tace kai, ta taje masa kansa da shi. Fahamila Ibrahim alayhi salatu wassalamu hablan. Annabi Ismail, Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu sai ya ɗauki igiya, sai ya riƙe hannun shi, wasu kinan da wuka, wa zahaba ma'ahu ila janibil Mina, sai ya tafi da Annabi Ismaila zuwa wani ɓangare da ake kira shi Mina. Walam yakun Iblisu alaihi la'anatullahi min yawmin khalaqahu Allahu ashgalu. A wannan rana lam yakun Iblisu, Iblisu bai kasance ba, la'anan Allah ya tabbata a gare shi, a wannan lokaci bai zamo mai sa wasu wasi ba, bai zamo yana fakuwa wa mutane ba. Wala aktharu taraddudun minhu fi dhalika al-yawm, sannan bai zamo yana sa kai kawo wa mutane ba a cikin al'amuransu. Fakana Ismailu alayhi salatu wassalam, Annabi Ismailu alayhi salatu wassalamu fakana ya kasance ya addu amama abihi, wato yana tafiya yana ɗan wasanni na yaranta misali a gaban mahaifin nasa. Faja'a Iblisu ya ƙulu li abihi. Zuwa na farko sai Iblis ya zo ya ƙulu li abihi, yana faɗi wa Annabi Ibrahim, Allah tara i'tidali kamatan wa hasana suratan wala dafatan sariratan. Ya ce yanzu ka samu nutsuwa kana ta tafiya da ɗanka, me kake nufi ne kam? Fakala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce, na'am, walakin umirtu bidhalika. O, kana so ka ce abin da ka gani a mafarki na cewa kaman kana yanka ɗanka, shin ɗan da ka yanka? Ka manta irin wahalan da ka sha kafin aka same shi? Ya ce walakin sai dai kawai Allah ya umarce ni da haka, tunda Allah ya umarce ni in haka, to lalle hakan dan yi. Falamma aisa minhu jaa ila Hajara, lokacin da Iblis ya jefa wa Annabi Ibrahim wannan tunani da maganan da ya faɗa masa, ya ga Annabi Ibrahim bai damu ba, ai sai ya koma zuwa ga matan nan nashi, uwar Annabi Ismail wadda kiranta Hajara. Wakala, sai ya ce mata, kaifa tak'adina zahaba Ibrahim bi ibniki liyazbahu, wani irin kudircewa ne kika yi a zuciyanki da har kika bari Ibrahim ya tafi da ɗansa, ɗanki kuma yake so ya yanke shi? Kalat, sai ta ce masa, la takzib alayya, karfa kai mana karya, har ra'aita aban yazbahu ibnahu, shin ka taɓa ganin wani uba ya yanke ɗan shi? Faƙala, sai shaiɗa ya ce mata, la ajil, ban taɓa gani ba. Zalika akazal hablu wasaki, ya ce ban taɓa gani ba, amma sai dai ya ɗauki wuka sannan fa ya ɗauki igiya. Ke a tunaninki me za a yi? Qalat li ayi shay'in yazbahu, to idan ya ɗauki wuka ya ɗauki igiya kuma kana tunanin zai yanka shi ne, to menene dalilin da yasa da yanka shi? Qala, sai shaiɗa ya ce mata, ya za'amu annahu amarahu rabbihi bidhalika. Ya ce wai mafarki fa Ibrahim yayi kawai, wai cewa wai Allah ya ce yanka ɗan shi, ai Allah ya umarce shi da yanka ɗan shi, shine kawai ya ɗauko wuka da igiya zai je ya ɗaure shi ya yanka shi. Sai ta sai a shiru. Faƙalat, sai ta kalli shaiɗan ta ce masa, lin nabi la yu'maru bil batili Wa ana afda li amrihi. Ya ce ai duk sanda annabawa suke, Allah baya musu umarni da wani abin da ba gaskiya ba, kuma ko a mafarki suka gani gaskiya ne, Allah ne ya masa wannan wahayi. Fa kaifa bi waladi? Falamma aisa min janibiha ja'a ila Isma'ilu alayhi salatu wassalam. Lokacin da shaidan ya je ya same ta, ya cire sammanin cewa za ta yadda da maganan da ya faɗa mata, sai ya dawo ya samu Annabi Ismail yana kan tafiya yana wasan shi a gaban mahaifin shi. Shaidan ya kalli Annabi Ismail da irin daɗin murya na shaidan wanda yake yaudaran mutanen nan. Faƙala, sai ya ce wa Annabi Ismail, innaka tabrau wa tal'abu wa ma abika hablun wa sakin yuridu an yazbahuk. Yanzu kana tafiya kana murna kana tsalle kana jin daɗin an maka wanka ga kuma kwanciyar hankali, kana gani wani abu ne zai faru? A yuridu an yazbahu abuk, babanka kawai yake tunanin yau in nan zai yanke ka. Faƙala, sai ya ce, la takzib alayya, ya ce wallahi kar ka mana karya, in ji Annabi Ismail. Lam yazbahani abi, ya ce babana ba yanka ne zai ba, kuma ba yadda ma za a yanka ni. Ƙala ya ce, amma idan zai yanka ni, menene dalilin da ya sa zai yanka ni? Shaidan ya kalle shi ya ce, ya za mu anna amarahu rabbahu bidhalika. Ya ce kwanciya kawai ya yi mafarki yana ganin cewa wai ai Allah ya umurce shi da ya yanka ka, shi yasa zai yanka ka. Kala Annabi Ismail da ya juya zai magana da shaidan ya ce, samina wa ɗana, ya ce a mu kan mun ji kuma mun bi, duk abin da baba ya faɗa shi za a yi. Dalili li'amri rabbi, mun yi biyayya ga abin da Ubangijinmu ya hukunta a gare mu da ni da babana da mamana. Falamma arada Iblisa an yalki kalaman akar, lokacin da Iblis ya ƙara kusanto Annabi, lokacin da Iblis ya ƙara kusanto Annabi Ismail, sai ya yi tunanin ya sake jefo mishi wani zance na daban domin ya samu ya ɗauki hankalinsa. Akaza Ismail alayhi salamu hijiran min al'ardi faramahu fafaƙa ainihin yusra. Annabi Ismail sai suguna ƙasa ya yi wuf sai ɗauki dusi, ai sai ya saici idon shaiɗan sai rankwala masa. Da haka ya dace sai ya samu idon shaiɗan na hannun dama sai ya fashe shi. Fazahaba Iblis ka'iban wa khasiran. Iblis sai ya tafi yana cikin kaskantacce kuma mai hasara, domin duk abin da yake nema ya je wajen uwar bai dace ba, ya zo wajen uban bai dace ba, ya zo wajen ɗan bai dace ba. Haka ake son ɗa ya zamo mai biyayya ga iyayensa. Ridal lahi fi ridal walidain. Fa aujaba Allahu alaina rama hijaratan fi dhalikal mawdu. Allah da wannan jifan da Annabi Ismail ya yi wa shaiɗan, sai Allah ya wajabtar mana da jifa a wannan waje duk lokacin da mutum ya je haji ko Makka, ya je aikin Makka ko haji, sai ya jefi shaiɗan, inda kamar sunna ce ta Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wannan shine dalilin wannan jifa ɗin. Falamma balaga Mina, lokacin da suka yi tafiya har suka kai wani waje wanda ake kiran shi Mina, kala Ibrahim alaihi salatu wassalam liwaladihi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya juya sai ya faɗa wa ɗansa, ya bunayya inni ara fi manami anni azbahuka fanzur madha tara. Annabi Ibrahim sai ya juya ya ce, ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, Inni ara fi manami, ya ce ni na gani a cikin mafarki na, anni azbahu, kaman ina yanka ka. Fanzur ma za tara, ce amma ga shawara nan, me ka gani? Shin za mu nemi sauƙi a wajen Allah ko kuma za mu aiwatar da abin da Allah ya ce mu yi? Ai baina li mallazi tara, hal tasbiru li amrillahi, tusabbiru li amrillahi, shin kana gani za mu roki sauƙi ko kuma za ka yi haƙuri da mu bi umarnin Allah? Au ta sa alal afu qabla fi'li, ko da mu nemi rangwame kafin mu aikata aikin. Wa hadha imtihan, hakan nan Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da ɗan shi. Wassalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, insha Allah yau za mu kwana a nan. Ku ci gaba da biyo mu Rauda TV da Babban Masarauta ke muku fatan alkhairi. Mai neman wannan ci gaban shirin, insha Allah ana samun mu akan wannan tasha tamu ta Rauda TV da Babban Masarauta. Ka dage ka yi sharing, sannan ka kafta mana subscribe don samun mu samu ƙarfin aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.